Cikin fara'a da sakin fuska nake muku janjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake farin cikin haɗuwa da ku ta cikin ƙayatacciyar tashar mu ta Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro, inda a wannan sa'i nake ɗauke da wani mashahurin littafi mai suna Ba So Bane daga akushin Nura Isa S. Garu. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, taƙaddama a rayuwa cikin wasu da dama. Da haka nake cewa ku biyo ni. Ba da mota suka zo ba, don haka suna fitowa daga cikin gidan, Usman ya sunkuyo daidai fuskar Saida yana mata magana cikin nutsuwa. Za ki iya tafiya da ƙafarki ko na ɗauke ki ‘'yata? Nan sai da ta yi murmushi tare da ƙarewa jikinta kallo, tana da tsayi da ɗan girman jiki duk da ba ta da ƙiba, amma ba kowa bane zai kalle ta a lokacin a ce mai shekarar ta 8 yarda, domin tana da ƙirar halitta wacce mutum yana kallon ta zai zaci shekarar ta 10 zuwa 1. Sai da ta ƙarewa kanta kallo, ta ɗaga kai ta kalle shi tana murmushi, sannan ta ce, Baba yanzu ai na girma na yi nauyi, zan iya yin doguwar tafiya ba tare da ka ɗauke ni ba, ba na son ka sha wahala, gwanda ka bar na tafi da ƙafata. Nan Usman ya yi murmushi, wushiriyar da ke tsakanin haƙoransa ta bayyana. Ya sunkuya ya ɗauke ta, ya kara ta a kafaɗarsa suka fara tafiya yana yi mata wasa. Ai ba na son ki sha wahala ‘'yata, duk nauyinki na ƙwammace na ɗauke ki na sha wahala, in mun je gida na huta. Balantana ma ni ban ji wani nauyi da kika yi ba. Sai ta yi murmushi ta kuma ce, Ranar mun dawo daga Islamiyya ni da Antuni sai ba, ta ɗauke ni sai ta ce wash, wai na yi nauyi, wai nan gaba sai ta yi training za ta ɗauke ni. Sai Usman ya girgiza kai yana dariya ganin yadda sai da ke kwatanta mai yadda na sai ba ta yi. To ai dama kin san ita ba ta da ƙwari, amma ni zan iya ɗaukar ki na fita na yi gudu da ke na tafiya ma mai nisa ba tare da na gaji ba. Sai ya zama hijabin da ke jikinta ya kalli gashin kanta ya ci gaba da cewa, Yau fa ya kamata mu kitso, na ga gashin naki ya ɗan tsufa. Sai da ta yi murmushi ta kuma cewa, To ni dai irin na kan Antuni sai ba za ka yi min, na ga yana da kyau. Sai Usman ya girgiza mata kai ya ce, Gaskiya ni ban iya kitsan kanta ba, sai dai na kira ta ta kai ki inda aka yi mata, ke ma sai a yi miki tunda kina so. Daga haka sai da ta girgiza kai ta ce, Gaskiya ni ban yadda kowa ya taɓa min kai ba, sai kai abba na, gwanda ka sake min irin wannan na kaina, shi ma ai yana da kyau. Usman Sanu ya ɗauko mukullin gidan, ya sa ya buɗe ya tura ƙofar, suka shiga mayar da ƙofar, sannan ya tsuguna ya ajiye Saida, ya cire mata hijabin da ke kanta, ya ja hannunta suka shige cikin gidan. A kwana a tashi babu wuya a wurin Allah. Shekara 1, 2 har 3 Usman ya kwashe ba tare da ya janye aniyarsa ta daina jiran sai da ta gama makaranta ba, sannan su ci gaba tare. Ganin lokaci yana ƙurewa gane sai ba sai da girma take a gida ba aure, domin ta ƙi amincewa da kowa, ta ce ita Usman take so, sannan ta ƙi yarda ta ci gaba da karatunta, ta ce sai dai su yi tare da Usman. Hakan ce ta sa Alhaji Mahmud ya kuma kiran Usman a karo na biyu, inda ya faɗa mai cewa ya yanke shawarar zai haɗa shi aure da Nusaiba. Usman bai yi musu ba domin shi ma yana santa kuma ya san za ta taimaka wajen tarbiyyartar da Saida yadda ya kamata, domin tana nuna so da kulawa ta 100% akan Saida ba tare da ta kyamace ta ba. Nan dai Alhaji Mahmud ya ba shi zaɓi akan aikin kamfani yake so ko kuma kasuwanci. Usman bai ɓata lokaci ba wajen zaɓen aikin kamfani, saboda ya san shi ba zai iya yin kasuwanci ba, domin yana ganin yadda 'yan kasuwa suke ta fama da jama'a, shi kuma ba zai iya yawan magana kamar tasu ba. Alhaji Usman ya ɗauko takarda mai ɗauke da tambarin kamfaninsa mai suna Fatima Manufacturing Company, wanda ya sa sunan yayarsa bayan rasuwarta.
A nan da ya ba wa Usman domin takardar ta tana kunshe da duk wani bayanai da ake buƙata ya sa hannu akan ya amince da matsayin da kawun nashi ya bashi, wato manajan kamfanin. Bayan ya gama cikewa, ya yi masa godiya tare da miƙa mai takardun ya bashi zai tafi. Har ya je bakin ƙofa, Alhaji Mamur ya kira sunan Usman, ya juya yana kallon shi fuskarsa cike da kuzari.
Yawwa, gobe idan ka gama shiryawa, ka same ni a kamfani don na fara nuna maka yadda aikin zai kasance. Sannan ina son ka fara shirye-shirye domin na tsayar rana ita yau za mu ɗaura aurenku. Duk abin da kake buƙata sai ka sanar da ni ko ka karɓa a wajen Hajiya.
Daga haka Usman ya yaɗa mai kai ya kuma ce,
Gode Abba, Allah ya saka da alkhairi. Amin.
Alhaji ya amsa mishi, sannan suka yi sallama. Usman ya fita daga cikin ɗakin. Yana ƙoƙarin fita a babban falon gidan suka yi kicibus da Hajiya Jamila, wato mahaifiyar Nusaiba, za ta shiga ɗaki. Nan Usman ya yi sauri ya tsuguna cikin ladabi ya gaishe da ita.
Usman abban Saida, yau mitin kuka kai da baban naka ne? Amma shine baka gayyace ni ba?
Usman sai ya sosa kai cikin jin kunya ya kuma ce,
Ai na raci kun gama maganar da shi ne, shi yasa bai neme ki ba. Amma ai mana afuwa.
Sai Hajiya ta murmusa ta kuma muskuta da cewa,
Shikenan, ai dama tsokanar ka nake yi, amma na san da maganar. Ina ka bar yar taka ka to aka kai kadai? Wallahi tana gida tana dafa mana abinci.
Ya ba ta amsa a takaicen takaicewa dan gajarce tsayin maganar suke yi dukansu.
To shikenan, in ka je ka gaishe min da ita, za ta je.
Usman ya ce mata, sannan suka yi sallama ya fita. A ƙoƙarin shi na fita daga cikin gidan ne suka haɗu da Nusaiba, direba ya dawo da ita daga unguwa. Dan haka ya jira direban ya gama tsayuwa, sannan Nusaiba ta fito daga cikin motar ta nufo gunshi, fuskar ta kunshe da wani ni'imtaccen murmushi mai sanya nishaɗi. Rahamar Allah ta tabbata a gare ka sahibi na, rabin raina, abin ƙaunata. Ina maka barka da zuwa. Murmushi Usman yayi jin irin jinjina ban girma da ta yi mishi. Dama tunan ya daɗe da sanin cewa Nusaiba gwana ce wajen iya tsara magana ta yadda duk wani mai saurarenta ba zai ƙosa da jin daɗaɗan muryarta ba.
Wa alaikumus salam, mabuɗin zuciyata.
Nusaiba ta yi murmushi tana shafa gashin kanta ta ce,
Wallahi kaga wajen Hauwa Kulu na je, ta yi min kitso, ba dan komai ba, sai dan yau ina son ne maka kwalliya ta musamman
mai ɗaukar hankali. Nan Usman ya faɗaɗa murmushin kan fuskarsa. Kalaman Nusaiba suna burge shi suna kuma ratsa zuciyarsa, duk da dai kwaikwaya take daga littattafan Hausar da take saurara ta cikin shirin Gaman Jini. Amma kuma duk da haka, a matsayinsa na masoyinta, sautin kalamominta suna ƙara danƙon soyayyarta a cikin zuciyarsa. Nan da ya mata wani irin kallo ta ƙasan ido, wanda ya lura a duk lokacin da ya mata yana tafiya da kaso 80 na tunaninta. Yanayin yadda ta nutsu duk da ta dawo hankalinta kan shi ne yasa ya kuma sakar mata wani tattausan murmushi, sannan ya fara mata magana cikin sassanyen murya kamar haka.
Daga wajen Abba nake, ya ce ya tsayar da rana ita yau, ranar ɗaurin aurenmu.
Wani irin ihu Nusaiba ta yi sannan ta daka tsalle ta taho gadan-gadan. Yayin da Usman ya soma kallonta cikin mamaki. Nusaiba ku ta rufe fuskarta cikin jin kunyar abin da ta yi niyyar yi mishi, ta sunkuyar da kai ƙasa ta ce, Ka yafe min masoyina, wallahi ka zo min da labari mai daɗi wanda nake burin jin shi a rayuwata. Ban san lokacin da hakan ta so faruwa ba, ina neman afuwarka. Da wannan Usman ya yi murmushi ya ce,
Ba komai Nusaiba, amma ya kamata ki samu hanyar da zaki dinga gode wa Ubangijinki idan wani abu na farin ciki ya same ki, ba ki ihu ba kamar yadda naga kin yanzu a gabana.
Alhamdulillahi ala kulli hal. Nusaiba ta yi saurin furtawa tare da ɗaga hannuwanta sama tana faɗin, Astaghfiruka wa atubu ilaik, ya Ubangiji ka gafarta mini.
Yau to kin ga ai hakan yafi. Yanzu sai ki sauri ki je ki fara shirye-shirye kamar yadda zan fara, dan kar lokaci ya ƙure, dan kar lokaci ya ƙure mana.
To ba damuwa, na gode masoyina. Nusaiba ta ce, sannan ta juya da sauri-sauri gudu-gudu har ta je bakin ƙofa za ta shiga, ta juyo ta ga har a lokacin Usman bai tafi ba, yana tsaye a wajen, yana tsaye a wajen da ta bar shi, yana binta da wani kallo. Ta ɗaga mai hannu sannan ta juya da sauri ta shige gidan. Daga haka Usman ya girgiza kai yana murmushi a zuciyarsa, yana jin daɗin kasancewa tare da Nusaiba domin komai nata burge shi yake yi. Tana da fara'a, abun dariya, gata da saurin shiga zuciya da iya kula da tattalin mutane. Bugu da ƙari ya lura tana ƙaunar sai da duba da irin Kulawar da take bata. Nan ya kuma yin murmushi a karo na biyu, sannan ya juya fita daga cikin gidan, ya shiga motarsa ya ja ya tafi yana mai sauri ya je wajen Saida, domin ya bar ta a gida tana dafa musu abinci, kuma ya san in zai kai dare bai koma ba, sai da ba za ta iya cin abinci ba sai ya dawo. Kamar yadda ya tsammata hakan ce ta kasance. A falo ya same ta ta rafsa tagumi, don haka kullum take in har ya fita ya bar ta, to ba za ta kuma walwala ba har sai ya dawo. Don haka sallamar da ya ci ya sa ta ɗago ido ta kalle shi tare da mai masa murmushi, sannan ta tashi da sauri ta tare shi. "Sanda zuwa babana," ta ce mai lokacin da ta ƙarasa inda yake, ta kama hannunsa ta riƙe sana mai murmushi. Usman ya riƙe hannunta suka ƙarasa inda dining table ɗin ke jere da abinci kala-kala. Ya zaunar da ita akan kujera, sannan ya zauna a kusa da ita, ya juyo da ita suka fuskanci juna.
Idan bana nan ba kya jin daɗi ko?
Nan sai da ta ɗaga mai kai ba tare da ta yi magana ba, fuskarta da alaman damuwa.
Kar ki damu, nan da sati ɗaya Nusaiba za ta dawo nan gidan da zama, za ta dunga taya ki zama, kin ji?
Sai ta ɗaga mai kai haɗa da murmushi domin tana son Antu Nusaiba. Nan Usman da ya maye mata da martanin murmushinta, sannan suka juyo suka fara cin abinci. Satin da ya zagayo aka ɗaura auren Usman da Nusaiba kamar yadda kawun shi Alhaji Mahmud ya tsayar da rana. Allah ya albarkaci auren nasu da ‘yan uwa da abokanan arziki, inda da misalin ƙarfe 11 na dare aka kai amarya ɗakin mijinta. Abin sha'awa! Duk inda kaga Usman zaka gan shi riƙe da hannun Saida, har a lokacin da abokan shi suka jero domin kai shi ɗakin amaryarsa, suka shiga ɗakin wanda aka canza ilahirin kayan da ke cikinsa. Amarya ta jera nata masu kyau da ɗaukar ido. Usman ko ya samu waje akan tafkeken kafet ɗin da aka shimfiɗa musu ya zauna, sannan ya zaunar da Saida a kusa da shi. Sauran abokan shi suka samu waje suka zauna, sun yi mata nasiha kamar yadda ya kamata, sannan suka koma kan shi inda suka yi masa nasiha akan ya kasance mai haƙuri da juriya, sannan ya zamanto mai kawar da kai, domin rayuwar aure sai mutum ya haɗa da haƙuri. Bayan sun gama ne aka rufe da addu'a, suka tashi. Usman da ke riƙe da hannun Saida ya raka su har wajen motocinsu, sannan ya karɓi kajin da suka sayo mishi, shi da amaryarsa ya yi musu sallama suka tafi, shi kuma ya koma cikin gida yana janye da hannun Saida. Ɗakin Ummi ya wuce, shi da ita suka zauna akan darduma, ya buɗe kaza ɗaya daga cikin biyun da ke riƙe a hannun shi, ya yaga ya saka mata a baki, sai da ta sa hannu ita ma ta yago ta saka mishi, domin haka ya saba mata duk lokacin da suke cin wani abu tare, idan ya bata a baki sai ta bashi, haka suka yi ta ciyar da junansu, sai da ya tabbatar ta ƙoshi, sannan ya ƙyale ta, ya ƙunshe sauran namun, sannan ya tashe ta, ya sa ta canza kayan jikinta, ta saka na barci, ya kwantar da ita akan gado. Sai da ta ɗago kai ta kalle shi lokacin da ya tsaya ya ƙura mata ido, yana tunanin yadda yau rana ɗaya za ta fara kwanciya ba tare da shi ba. "Babana, yau ba tare za mu kwanta ba kenan?" Tambayar da sai da ta kwatso mishi kenan, wacce ta dawo da shi daga cikin tunanin da ya lula. Ya kalle ta tare da girgiza mata kai, kana ya ce,
Tare za mu kwana Saida, amma ina so ki barci, ni zan je wajen antinki, in an jima zan dawo.
Sai da ta ɗaga mai kai, sannan ya ƙara lullaɓe ta da bargon da ke kan gado, ya juya ya tafi. Har ya je ƙofa ya ga ta ƙura mai ido tana kallon shi.
To dai ki rufe idon ki barci.
A hankali ta runtsa idanuwanta kamar ta yi bacci. Usman ya sa hannu ya kashe gulab ɗin ɗakin, sannan ya fito ya janyo ƙofar ya kulle. A zaune tare da Nusaiba kamar yadda suka tafi suka barta, fuskar ta alallaɓa da ƙaton mayafi wanda ya suturta jikinta. Ya yi mata sallama, ta amsa cikin sassanyen murya tare da ɗago kai ta kalle shi. Ya ajiye ledar kazar da ya shigo da ita akan daddumar da ke shimfiɗa a tsakiyar ɗaki, sannan ya ƙara sagunta, ya sa hannu ya ɗage gyalen da ke lulluɓe a jikinta, ya ƙura mata ido yana kallon adon da ke jikinta. Da sauri sai bata kudindina fuskarta a jikinta saboda kunyarsa da ta ji ta lullaɓe ta lokaci ɗaya. Usman ko ya murmushi ganin yau Nusaiba ce take jin kunyarsa har ba ta son haɗa ido da shi. Nan ko ya girgiza kai yana dariya, riƙo hannunta ya ce,
Lallai, wai yau ke yake jin kunyata ko? To Allah ya shirye ki.
Ni ban ce kunyarka nake ji ba fa, ta faɗa cikin shagwab. Haka suka kasance cikin nuna wa junansu soyayya da kulawa, inda a gefen zuciyarsa yake ta tunanin ‘yar shi wato Saida, ko yaya take, ko bacci ya ɗauke ta oho, wannan kenan.
Gargaɗi, ba a yarda wani ko wata sai amfani da wannan shirin ta kowace irin siga ba, ba tare da izinin hukumar gudanarwa ba. Bijirewa hakan na iya jawo tuhuma, da fatan dai za a kiyaye. To a nan zan tsaya ta cikin.